Assalamu alaikum. Na fahimci cewa mutane suna yawan samun matsala. Suna samun kati, suna so su converting ɗin recharge card ɗinsu zuwa cash. So a cikin wannan bidiyon Allah da zan mana bayanin yadda mutum zai convert recharge card ɗin shi zuwa cash, ko kuma in ce yadda mutum zai transferring kati daga katin waya zuwa banki direct. Ya yi sounding wani iri. So wasu za su ga kamar ba abu ne mai yiwuwa ba, ko kuma so abu ne mai yiwuwa gaskiya, ana transferring kati a mai da katin waya zuwa cash. So ana yi ta hanyoyi da yawa daban-daban da dama. A cikin wannan bidiyon zan nuna mana hanya guda biyu ko uku ma wanda mutum zai iya canja recharge card ɗin shi zuwa kati. Sai ka zaɓi hanyar da tafi ma sauƙi sannan kuma tafi ma riba. So za ka iya using wannan opportunity ma as business, saboda akwai masu kawo katin su da yawa su ce masu na so sai da katin su, ya za su yi? So in har za ka samu client da za ka na siyan kati daga wajen su, shi ma za ka amfani da shi sosai. I mean za ka samu riba. So it depends yadda ka sayi kati da kuma yadda ka zo ka sai da shi. So wannan tsakanin ku ne, za ka je ka yi negotiating da client ɗinka, sannan ka san yadda za a yi ku shirya, sannan kuma ka nemi fitarka a ciki. So yan uwa, barkanku da dawowa wannan YouTube channel mai suna Abdul Tech. Kuna tare da ni naku Abdul Tech. A bidiyon mu na yau, in Allah ya zan nuna mana yadda mutum zai yi convert recharge card ɗin shi zuwa cash. Okay? Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan zai baka dama da zarar na ɗora bidiyo za ka samu sanarwa. Okay? Hanyoyi da zan nuna mana hanyar da mutum zai converting recharge card ɗin shi zuwa cash shine hanya guda uku. So hanya ta farko shine wacce tafi kowane hanya riba, shine ta hanyar amfani da application na Dataway. Idan har baka sa application na Dataway ba, za a ajiye muku link ɗin bidiyon da na yi akan application na Dataway, sannan mutum ya je ya buɗe ya duba wannan bidiyo ɗin ya fahimci yadda shi application na Dataway yake. Shi Dataway application ne wanda mutum zai iya siyan data, ya sai da data, mutum zai siya kati a ciki, ya sai da kati ko da na nawa ne, mutum zai iya ma ajiyar kuɗinsa a ciki. Saboda da kai creating na wannan za su na kai creating na account da Dataway, za su baka damar yin mai mazanci, za su buɗe maka account, sannan account ɗinka za ka iya ajiye kuɗi ko ma nawa ne, sannan kuma za ka iya withdraw ɗinsu, za su zo instant, za ka iya sa kuɗi instant, za su hau. So idan ka duba website na data, normal ne. Abin da nake nufi da normal, Dataway za ka iya siyan data, za ka iya sayar da data, za ka iya zama retailer, za ka yi recharging StarTimes, DSTV da dai sauransu dai. Abubuwa da yawa da yadda masu da data suke yi za ka iya yi duka ta hanyar amfani da Dataway. So in har kana so ka yi amfani da Dataway, zan yi bidiyo ma, zan sake yin bidiyo musamman akan Dataway, application na Dataway. So shi Dataway za ka iya samun opportunity sosai ma a ciki a wacce za su dinga baka kuɗi, ba wai kuɗi sosai ba dai, kuɗi wanda dai ba za a ce. So okay, na san dai kun fahimci abin da nake nufi. So idan har mutum zai amfani da Dataway, akwai hanyoyi da mutum zai biya rijistan Dataway. Shine nace za a je muku bidiyon da na yi akan data, za a je muku link din shi a description na wannan bidiyo. Akwai tsohon bidiyon da na yi na jimawa, so zan ƙara yin bidiyo. So idan ka kalla bidiyon nan kafin nan na yi sabon bidiyo, za ka sami tsohon bidiyo ne a description. Amma kuma idan har na yi sabon bidiyo a game da Dataway, zan canja wancan link din, zan sa wannan link din da na sa sabo na Dataway din kenan. So okay, sai kuma abu na gaba, hanyar da mutum zai iya amfani ya yi swapping ɗin katinsa zuwa cash. So zan yi nuna muku practically ma yadda mutum zai yi a cikin wannan bidiyo duka, amma kafin na ina so na dan muku bayanin su ne. So mutum zai iya amfani da application na Tingtel. Application na Tingtel, akwai wani application da mutum zai amfani da shi ya iya downloading daga wayarsa ta Play Store, daga wayarsa ta Android zai iya downloading din shi daga Play Store. Ban sani ba ko akwai App Store, amma zan duba, still zan faɗa muku duka a cikin wannan bidiyo din. So idan mutum ya yi amfani da wannan application din, shi ma zai iya swapping din katin sama daga MTN zuwa Airtel, ko daga Airtel zuwa wani layi zuwa wani. Zaka iya switching between in networks daban-daban ma, zaka iya switching na katin ka. So kun kalla shi ma is akwai advantage, saboda mutane da yawa sun fi ma siyan na MTN, ba sa ma siyan na Airtel ko na wani layi. Kaga kai ma zaka iya samun opportunity a nan shi ma. So sai kuma abu na gaba shine ta hanyar PalmPay. Na san kowa ya san PalmPay. PalmPay direct ma banki ne kawai. So shi kawai permission zaka bayar, ko kuma in ce access zaka bayar da layinka, kamar yadda zaka amfani da Tingtel. Shi kuma Dataway transfer zaka yi, sannan sai su biya ka kuɗi. So it depends, sai dai kowanne da yanayin rate ɗin da suke charges. So akwai wanda kamar da na faɗa muku, Dataway is the most profitable. A na Dataway ne zaka fi samun profit sosai. So shi Dataway sai dai akwai procedure na registration ɗin shi wanda ya kamata a ce sai ka kalla.
So in har ka kwaɗaitu da Dataway, za ka yi amfani da Dataway, za ka ji daɗin shi. So in kuma ma za ka yi amfani da koma wanne, za ka iya swapping na kati, zai yi lafiya lau. But amma it depends wanda ra'ayinka kai ya fi kamawa. So kamar da na ga muku, za a ajiye muku link na bidiyo wanda zai baku bayani akan Dataway a description wannan bidiyo din insha Allah. Okay, so sai kuma a bari kawai za mu je cikin bidiyo, zan nuna muku yadda mutum zai yi swapping ɗin katin shi ta hanyar amfani da Dataway, ko kuma ta hanyar amfani da Tintel, ko kuma ta hanyar amfani da PalmPay. So a wannan bidiyo na kawo wannan application guda uku ne saboda ba wai su kaɗai bane ba, akwai applications da yawa wanda mutum ma zai iya recharge, zai iya swapping ɗin airtime to cash. So amma for this video I focus on these only three applications. Okay, bari mu je cikin bidiyon namu yanzu.
Ok, assalamu alaikum yan uwa. Kamar yadda na ce muku, zan nuna muku yadda mutum zai converting katin shi to cash. I mean, yadda mutum zai converting airtime to cash. So abu ne mai sauƙi, kamar yadda na muku bayani tun farkon bidiyon nan. Kamar yadda kuke gani, na ce muku za mu amfani da applications guda uku. Wannan shine application na farko, ma'ana PalmPay, wanda kowa ya san shi. Zaka samu app ɗin, zaka same shi a Play Store ko a App Store. Kawai idan ka shigo, zaka zo kai searching PalmPay. Na san mutane da yawa sun san wannan app ɗin. Sannan kuma shi registration ɗin shi bai da wani wahala. Kamar yadda kuka gani, wannan shine app ɗin. Registration ɗin shi bai da wani wahala kamar yadda kuka sani. So kawai da zarar ka zo, number wayar ka zaka sa da sunanka. So kamar yadda kake gani, idan har kai login ɗin wannan app ɗin, idan kana da app ɗin baya baka irin wannan option na recharge to cash, to kana da buƙatar da ka je ka yi, me ma zan ce, kana da buƙatar da za ka yi je ka yi kai updating ɗin application ɗin normal. In ka updating ɗin shi, zai yi komai normal. Idan ka zo kawai, kamar yadda kake gani, bayan ka yi registration ɗin shi, na san registration ɗin shi ba zai bada wahala ba, shi yasa ban damu da nuna yadda ake registration ɗin shi ba, kasancewar ban so bidiyon yayi tsayi. So kamar yadda kuke gani, let's say gashi nan, idan mutum ya shiga, wannan shine fiskan wayar. Gashi kamar da na faɗa muku, shi PalmPay banki ne, za ka kalla mutum yana, za ka iya kai transaction da shi sosai. Ana transaction na kuɗi, ba wai iyakacin. Bari duba ko akwai inda na yi transaction. Yawa kun kalla, za ka yi transaction na ɗan kuɗi masu yawa haka dai a account ne. Yana da limit, za ka yi kamar da na faɗa muku, bank account ne. So gashi nan, ga limit ɗin shi, yadda ka san bank account haka yake. Gashi nan akwai level level ne. So in ka buɗe, kana level 1, tier 1 kenan, wanda daily transaction limit ɗinka 50K ne, sannan kuma maximum balance ɗinka 300K ne. Sannan kuma gashi nan tier 2 ɗin shi, daily transaction limit 200K ne, maximum balance 500,000 ne. So ga tier 3 kuma, sannan kana so anan zaka zo ka upgrading. So yanzu ba wannan ba, bari na mana abun da ya kawo muku yadda mutum zai converting airtime to cash. To abun da zaka zo kai shine recharge to cash. So sai ka zaɓa, kun kalla MTN, Airtel duka ba sa yi, sauran layuka banda MTN ba sa yi. So in MTN ne da kai, sai ka sa wannan number wayar ka, zaka sa 08164268151. So idan ka sa, sannan sai ka danna alamar go, kawai za su turo ma da OTP ne a wannan layi. Idan sun turo ma da OTP, kawai za ka zo ka sa login. So bari in yi back, kasancewar ba da number bane ba na buɗe wannan ɗin. So za mu je, sai za su turo OTP, sannan sai ka sa OTP. Bari OTP ya zo, like sai yanzu OTP zai zo, sannan kawai za mu je login ciki muka. So it depends, kawai da zaran ka je, su da kansu za su cire katin kawai direct idan har ka ba su permission. Permission kawai suke da buƙata ka ba su. Sannan idan akwai kati a wayanka, sai ka sa musu amount na nawa kake so su cira su yi canji da shi. So it depends, kowane kati su ba za su ce ma percent kaza za su cire ba, kowane kati iya yawan katin ka, iya abin da za su cire nasu a ciki kenan. So wannan kenan. Sai kuma application na gaba shine Dataway. Dataway. Dataway shi ya fi kowanne ma riba ai. Bar na login. Shi Dataway shi ya fi kowanne app riba gaba ɗaya ma, shi Dataway ya fi kowanne app riba. Let's say Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan authorized login, gashi nan kasancewar ina da account da su, su ma zan nuna muku. Kamar yadda nace zan muku bidiyo na musamman da mutum zai creating account da su. So gashi nan, wannan platform ne mai kyau gaskiya. So bidiyon shi zan yi ajiye muku link din bidiyon shi a description na wannan bidiyo. So kamar yadda kake gani, idan mutum zai converting cash to airtime, kawai abin da mutum zai yi shine, idan zarar ka shigo cikin app din, abin da zaka yi shine ka zo kawai ka zo ka swap airtime. Shi ya fi kowane site riba, kowane site ya fi shi riba. Abin da zaka zo shine kawai ka zo swap airtime bayan ka yi kana da account da su. Kamar yadda nace za a je muku link da yadda mutum zai registration na wannan app din a description na wannan bidiyo. Zaka zo ka kalla MTN airtime kawai yanzu suke swapping. Wannan phone number da kake so ka turo airtime din daga shi, tunda da shi ma dama shi na faɗa muku transfer mutum zai yi. So sai ka zo ka sa a nan, kuma sai ka sa amount. Idan ka sa amount, let's say zaka tura kaman kati na 10,000, za su ɗauki dubu, za su tura ma 9,000 kenan, za su ɗauki 10% a nasu. So ka kalla, idan har zaka sai kati a hannun wani, zaka iya ka siya a 8,000, sannan ka zo ka sai da shi a 9,000. Kaga ka samu ribar 1,000 kenan. In ma na 100,000 ne haka, su dai 10% kawai suke ɗauka. Kamar na 5,000 za su tura ma da 4-5 ne. Kun gani, kowanne it depends. So wannan shine transaction na katin da nake canjawa a wajen su. Kun kalla wannan na 57,000, gashi nan approve, duka approve. Wannan duka su ne, duka su ne, ga sunan. Da yake ma na yi transaction din da ɗan yawa, ga sunan 20K wasu, ga sunan dai ba wani da yawa bane ba sosai. Wani lokaci lokaci zuwa lokaci haka nake ɗan yi. So da zarar ka yi converting na airtime ɗinka ka tura musu, da zarar sun yi confirming, zai hau kan balance ɗinka, wallet balance ɗinka. Sannan zaka iya ka zo ka yi send money, ka tura, ka zaɓi banki ka tura, sannan kuma zai tafi instant. So let's say gashi anan ma zaka, kamar yadda na faɗa muku, kawai shi zan nuna muku yadda mutum zan yi muku bidiyo na musamman akan yadda shi wannan data ɗin yake aiki. Za je muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo ɗin. Okay, sai kuma abu na gaba shine application na
App na gaba kenan, wato shine Tingtel. Idan har ka zo kai searching din Tingtel kamar haka, kawai za ka kalle shi, za ka iya siyan airtime, za ka iya swapping airtime daga wani layi zuwa wani layi, like sai daga MTN zuwa Airtel, daga net kowanne network za ka iya swapping, za ka iya siya kuma za ka iya sayarwa. So su ma akwai rate da suke siya, akwai rate da suke saidawa.